أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب نجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن، علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فلا نباشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل.
ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. الحمد لله, barkanmu da shiga wannan wata na Ramadana mai albarka, wata wanda yake ɗauke da rahma, watan baiwa, watan lamuni, watan soyayya, watan haske, shine watan Ramadan. Wato, Ramadana harafi biyar ne da shi, ra'un mimun badun alifun nunun, ma'anan ra'un rahmatullahi, ma'anan mimun mahabatillahi, ma'anan babun damanullahi, ma'anan alifun ulfatullahi, ma'anan nunun nurullahi. Wato watan Rahman Allah, watan baiwan Allah, watan lamunin Allah, watan soyayyan Allah, watan da yake ɗauke da hasken Allah. Shahru Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce watan Ramadana wanda yake mai albarka shine watan da aka fara saukar da Alƙur'ani a cikinsa daga Baitul Izzati zuwa Sama'id Duniya, a cikin halin kasancewarsa hudan linnasi, wato shiriya ne shi Alƙur'ani ga mutane ga baki ɗaya ila ɗariƙil wusuli ilallah. Ƙur'ani shiriya ne ga mutane zuwa ga hanyar saduwa da Allah, wa bayyinatin da kuma hujjoji da ayoyi waɗanda suke bayyanannu min alhuda na daga shiriya, wal furqan da kuma haske wanda yake rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Watan Ramadan wata ne na tilawan Alƙur'ani. Watan Ramadan wata ne na ambatan Allah. Watan Ramadan wata ne na yawan salati ga annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi sallama. Watan Ramadan wata ne na yawan nafulfuli musamman da daddare, domin dararen watan Ramadana rana ne, ranar Ramadana kuma haske ne. Watan Ramadan wata ne na taimakon talakawa da gajiyayyu da miskinai da gwagware da marayu, kamar yadda aka san cewa watan Rabi'ul Awwal wata ne na soyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hidima gare shi. Wato a shi a wannan watan a cikinsa ana so a taimaki marayu, a cikinsa ana so a taimaki gwagware, a cikinsa ana so a taimaki miskinai, a cikinsa ana so a taimaki talakawa, a cikinsa ana so a kewaya asibitoci da wurare. Sannan a cikin wannan wata ana so bawa ya riƙa kewayawa inda hali, duk inda ake ginin makaranta a yi ƙoƙari a ci gaba, duk inda ake ginin masallaci a yi ƙoƙari a ci gaba. Waɗannan ayyukan a cikin irin wannan watan na Ramadana ake so a yi su. Idan watan haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama shi kuma Manzon Allah zalla ake wa hidima da shi da jikokinsa, sai kuma waɗanda suke taimakon addininsa su ma. Amma a cikin wannan watan na Ramadana, a cikinsa ne ake taimakon duk wani mabukaci. Duk wani mabukaci ko mai damuwa yana zira ido ne ya ga wane ne zai taimake shi a cikin wannan watan, saboda halin da ake ciki, bukatu sukan yawa a cikin wannan wata na Ramadana. Kuma shi yasa muka yi magana cewa yana da kyau 'yan kasuwa, wanda zai iya rage tsadan kaya ya rage, wanda ba zai iya ba ya tsaye da kuɗin kaya yadda yake, amma kada ya ƙara. Shi ko watan farin cikin haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama so ake a bayyanar da tsananin soyayya, wanda ya san annabi ya ƙara saninsa, wanda bai san shi ba ya san shi, domin yadda zai ga ana yanka dabbobi, yadda zai ga ana farin ciki ana murna, yadda zai ga ana ɗinke-ɗinke, yadda zai ga ana karance-karance da sauransu. To daga nan ne zai iya ganewa ba cewa wani abu babba ya faru. So ake idan watan haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama, ana so ka sanar da kaji cewa an haifi shugaba sallallahu alaihi wasallama, ka sanar da raguna cewa an haifi shugaba, ka sanar da shanu cewa an haifi shugaba, ka sanar da raƙuma cewa an haifi shugaba. Sannan yadi kowane iri, komin girmansa da tsadarsa, ka yi ƙoƙari ka sa tela ya yanka su, su ma don su gane cewa an haifi shugaba sallallahu alaihi wa alihi sallama. Amma ba a son roƙe-roƙe, in dai kuɗinka ne na aljihunka, to kar ka yi ƙiuya a cikin irin wannan hidimomi. So ake idan watan haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama, to kai ƙoƙari ka bayyana masa da soyayya da hidima, domin duk wannan ɗinke-ɗinken hadiyya ce zuwa gare shi, domin bayyanar da farin cikin ƙaunarsa ne. Duk wannan yanke-yanken ba aikin banza ba ne. Kada wani ya zato cewa ya ake yanke-yanke, ana yanka yadi, ana sa riguna, ga talaka ga almaja. Kowane abu yana da matsayinsa, yana da mahallinsa. Yanzu wannan watan da ya kama, duk wanda yake tausayin almajirai da talakawa da marayu da gwagware da gajiyayyu, to a wannan watan ne ake so ya bayyanar da wannan. A je asibitoci, a je gidan marayu, sannan a nemi talakawa da bayin Allah. Idan watan haihuwar manzo Allah ya kama, shi kuma a bayyanar wa annabi da tsananin ƙaunarsa, a bayyanar wa jikokinsa da malamai masu taimakon addininsa da soyayya. Saboda haka kowane abu yana da mahallinsa a yan uwa. Saboda haka yan kasuwa mu lura da kyau, idan wannan wata na Ramadana ya kama, to mu ƙoƙari mu rage kuɗin kaya saboda tausayin bayin Allah. Idan kuwa ba za a iya ragewa ba, to a bar kayan ya tsaya a yadda yake, kada a ƙara. Alamar ƙara kuɗi alamar tawayar imani. An karɓo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, as-siyamu junnatun minan nar ma lam yukhriquhu. Qila wa ma yukhriquhu? Qala bi kizbatin aw bi giba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce shi azumi garkuwa ne, wato garkuwa da ke hana mutum shiga wuta. Azumi kariya ne da yake kare mai yi daga barin shiga wuta, amma matuƙar bai fasa wannan garkuwa ba, bai tsaga shi ba, bai keta shi ba. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, menene yake tsagawa ko ya fasa ko ya keta wannan garkuwa? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, mai azumi yana fasa garkuwar azumi ko ya keta garkuwar azumi ko kuma ya tsaga garkuwar azumi ne da ƙarya ko kuma da gulma. Gatarin ƙarya ko kuma takobin gulma, su biyun nan su ne suke keta azumi su fasa garkuwarsa. Ko da yake dai musulmi mun kasu uku ne, akwai musulmi mumini, akwai musulmi ordinary, akwai musulmi mumini, akwai musulmi mumini muhsini. Kuma kowa yana da martaba da matsayi a wurin watan Ramadan. Domin shi musulmi ordinary yana kiyaye bakinsa ne da farjinsa, ba zai ci abinci ba, ba zai sha ruwa ba, ba zai jima'i ba, amma zai ɗan yi taɓe-taɓe, zai yi hange-hange, kuma zai ɗan yi shige-shige, zai ta zance-zance maganganu yasassu, bai ma san wannan yana karya azumi ba. Shi ammi musulmi ordinary shi ya ɗauka kawai ci da sha da jima'i ne ke karya azumi kurum. Shi ko mumini yana kiyaye zuciyarsa ne da hankalinsa. Musulmi yana kiyaye bakinsa da farjinsa, mumini yana kiyaye zuciyarsa da hankalinsa. Musini yana kiyaye ruhinsa da sirrinsa. Shi yasa masu azumi suka kasu gida uku. Akwai azumin ammawan musulmi. Azumin musulmi ordinary shine al-imsaku an shahawatai al-badani wal farji, kamewa daga sha'awa biyu, sha'awar ciki, ci da sha, da sha'awar farji, wato saduwa da iyali. Wa ma yaqumu maqamahuma min al-fajr ila al-ghurubi, da abin da yake tsaye a makaman waɗannan abubuwa guda biyu, ciki da farji ɗin, tun daga ketowa alfijir zuwa faɗuwar rana. Amma tare da wannan ka iya samun shi yana gulma, ka iya samun shi yana ƙarya, ka iya samun shi yana batsa, ka iya samun shi yana tsegumi, ka iya samun shi yana ƙibce, yana yafice da sauransu. Saboda shi ya ɗauka tun da bai ci abinci ba, bai sha ruwa ba, bai jima'i ba, shi mai azumi ne. Musulmi kenan, ordinary musulmi. Ma'abocin wannan azumi bai da komai a cikin azuminsa sai dai yunwa. Domin ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, laysa siyamu min al-akali wa shurbi, walakinna siyama min al-lagawi war rafasi. Wato azumi ba barin ci da sha ba ne kawai ake kiran shi azumi. A'a, bayan ka bar ci, ka bar sha, ka bar jima'i, to kuma ka kiyaye faɗin yasasshiyar magana da kuma batsa ko jima'i. Shi musulmi ordinary sai ya kusanci iyalinsa shi ne azuminsa zai karye. Shi kuwa mumini idan ya faɗi magana ma wadda take kama da saduwa da iyali, azuminsa ya karye. Sannan ordinary musulmi ya iya zama a ƙarƙashin itaciyar mangoro yana gulmar ɗan uwansa musulmi, bai damu ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma sama man zalla ya akulu luhuman nas. Duk mutumin da ya zauna a ƙarƙashin wata inuwa yana cin naman mutane, wato yana gulmansu, to ya tabbatar bai da azumi, ya tabbatar bai da azumi. Ubangiji tabaraka ta'ala yana cewa uhilla lakum lailatas siyami arrafasu ila nisaikum. Amma kuma an halatta a gare ku a daren azumi ku kusanta zuwa ga iyalanku, ku kusanta zuwa ga matayanku, an halatta muku. Don wani idan ya ji an ce ba a kusantar iyali da azumi yana ɗauka wai sai bayan kwana 30 ɗin nan ko 29. A'a, idan ka ɗauki azumi ba za ka kusanci iyali ba, amma idan aka sha ruwa kai buɗe baki bayan isha, bayan asham, watakila ma bayan kayi na fulfuli, to Allah tabaraka ta'ala ya halatta maka ka kusanci iyalanka. Amma su muminai kuma waɗanda suke gaban musulmi, waɗanda su musulmi ne kuma muminai ne. Saɓanin musulmi, ka iya samun musulmi ba mumini ba, amma duk mumini musulmi ne. Saboda ka su azuminsu shine imsakul jawarihi kulliha anil fuduli, kame gaɓoɓi baki ɗaya daga barin aikin ƙananan mutane. Kar ka kalli abin da ƙananan mutane ke iya kallo, kar ka saurari abin da ƙananan mutane ke iya sauraro, kada ka shaƙi abin da ƙananan mutane ke shaƙa, kada ka furta kalmar da ƙananan mutane ne ke furta irinsu, kada ka yi tunani irin tunanin ƙananan mutane, kar ka taɓa abin da ƙananan mutane ne ke taɓawa, kar ka je wurin da ƙananan mutane ne ke zuwa. To wannan shine azumin keɓantattun musulmi, su ne muminai. Wato ma'ana kada ka shagaltu daga aikata abin da zai janyo maka fushin Allah. Shine ka kiyaye gaɓoɓinka na zahiri da kuma gaɓoɓinka na baɗini. Wato ka kiyaye ido, ka kiyaye baki, ka kiyaye kunne, ka kiyaye hannu, ka kiyaye ƙafafuwanka, ka kiyaye farjinka daga shagaltuwa da abin da zai raba ka da Allah. Sannan kuma gaɓoɓinka na baɗini, ka kiyaye nafsinka, ka kiyaye ƙalbinka, ka kiyaye hankalinka, ka kiyaye ruhinka, ka kiyaye asirin ruhinka. Ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yatruka da'amahu wa sharabahu. Duk mutumin da bai bar zancen ƙage ba da kuma yin aiki da labarin ƙage, to ba ruwan Allah Tabaraka wa ta'ala da azuminsa. Allah baya buƙatarsa dan ya bar abinci da abin sha. Da ma ya fito fili da rana ya ci gyaɗarsa ya share kyansa, da ya fi masa akan Ya dinga faɗin zance wanda ke na ƙage, ko kuma ya dinga kasa kunne yana sauraron masu ba da labarin ƙage. Waɗannan su ake kira keɓantattun musulmi, wato muminai. Su ne allazina la yashhaduna zura wa iza marru bil lagawi marru kirama. Sannan azumin keɓantattun keɓantattu su ake kira muhsinai, wato arifai masana Allah. Azumin su shine al-imsaku an shuhudis siwa, kamewa daga barin ganin wani Allah, ko aljanna ba sa kallo, ballantana maganin wai gulma ko ƙage, ballantana a ci abinci ko a sha abin sha, ballantana a sadu da iyali. A'a, su abinda ma za a biya in an yi azumin na lahira ba sa kallon wannan, su zatin Allah kurum suke nema, zatin Allah kurum suke nema, ba sa waiwayawa su dubo na abu ba shi ba. Saboda me? Sun yadda bayan sun saurari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah tabaraka ta'ala ya ce, as-sawmu li wa ana ajzi bihi, azumi nawa ne, azumi nawa ne, kuma ni ne zan sakanta da shi. To sai suka ce, to tunda ko azumi na Allah ne, kuma Allah ne zai sakanta da shi, to mu ba ma buƙatar a sakanta mana da wani abu in ba Allah ba, muna so Allah isakanta mana da zatinsa. Akwai masu buƙatar Allah, akwai masu buƙatar kayan Allah. Su musulmi suna buƙatar kayan Allah ne, aljanna. Su kuma muminai suna buƙatar yaddar Allah ne. Su kuma muhsinai arifai suna buƙatar zatin Allah ne kurum. Ma'abocin wannan makami za ka same shi sa'imun abadan sarmadan, wa in ƙalla siyamuhu shar'i, ko da yaushe cikin azumi yake. Ko da kana gani bai azumin Litinin da Alhamis sai Ramadan ya kama sannan yake yi, to kullum ka gan shi cikin azumi yake. Dan me? Suna cewa wai fa ahlul hadrati ala dawami sa'imuna wa fi salatihim da'imuna, nafa'ana Allahu bihim wa asharna ma'ahum, amin. To yan uwa, a takaice dai abin da muke so a fahimta anan, manufar azumi, menene manufan azumi? Manufan azumi shine tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Ana yin azumi ne domin bawa ya samu garkuwa da za ta tare shi daga barin saɓawa Allah. Ana yin azumi ne domin a samu taka tsantsan daga barin haɗuwa da fushin Allah. Shi yasa azumi ya zama hanya zuwa ga samun matsayin tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Shi kuma tsoron Allah shine mabuɗin dukkan abin neman bawa a duniya, abin yake ko a lahira, ko kuwa a bayyane yake ko a baɗini. Duk abin da bawa yake nema, zahiri da baɗini, duniya da lahira, mabuɗinsa shine tsoron Allah. Sannan ko da babu komai, tsoron Allah shine sababin cikawa da imani, shine sababin samun kyakkyawan ƙarshe. Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗi, wal aqibatu lil muttaqina, kyakkyawan ƙarshe tana ga masu tsoron Allah. Allah tabaraka ta'ala ya faɗi yana cewa, Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah da manzansa, to ku sani an wajabta azumi a gare ku, kamar yadda aka wajabta shi bisa ga waɗanda suka shuɗe gabaninku na daga annabawa da al'ummatansu, don ku ji tsoron Allah na haƙiƙa. Ka ji dalilin azumi, dalilin wajabta azumi domin a samu tsoron Allah, la'allakum tattaquna shine dalilin wajabta azumi din, la'allakum tattaquna. Nas'alullah tabaraka wa ta'ala an yataqabbala minna wa yataqabbala minkum wa yaj'aluna wa iyyakum minal ladzina taqaw wa amanu wa amilus salihati summa taqaw wa amanu summa taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. To ‘yan uwa, idan ba a manta ba, muna cikin suratul An'am, wato surar da take renan tauhidin masana Allah, waɗanda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shi ne ƙudubinsu, domin kuwa suna kiransa ƙudubut tauhidi, ƙudubut tauhidi. Tauhidin kuma na shuhudi da iyani, ba tauhidi na dalili da burhani ba, domin tauhidi ya kasu kaso biyu, akwai tauhidi na dalili da hujja, akwai tauhidi na shuhudi da gani. To, wannan sura tana reno ne, wato renon tauhidi wanda yake na shuhudi da iyali. Domin ko idan ka duba cikin wannan sura aya ta 75 zuwa aya ta 79, za ka ji Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana hakaito mana ƙisar Annabi Ibrahim Ala nabina alayhi salatu wassalam, inda yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, wa kazalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi wal yakuna minal muqinin. Falamma janna alaihi al-lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi, falamma afala qala la uhibbul afilin. Falamma ra'a al-qamara bazigan qala hadha rabbi, falamma afala qala in lam yahdini rabbi la akunanna minal qaumi ad-dallin. Falamma ra'a ash-shamsa bazigatan qala hadha rabbi hadha akbar, falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun, inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifa wama ana minal mushrikin. Wai dan ka gane abubuwan fa da ya ambato cewa haza rabbi tauraro, haza rabbi wata, haza rabbi rana, wai ka gane ba da su yake magana ba fa, sai ya ce wa ma'ana minal mushrikin. Sai ya zama kuma duk inda Allah tabaraka ta'ala ya ambace shi a cikin Alkur'ani mai girma sai ya kore masa shirka, dan ka tabbatar cewa Allah ya fi kowa sanin ba da tauraro da wata da rana yake magana ba. Bayan kuwa ƙiri-ƙiri ga nan Allah tabaraka ta'ala ya faɗa, ra'a kaukaban ya ce haza rabbi, wara alƙamara ya ce haza rabbi, wara ashamsa ya ce haza rabbi haza akbar. To amma a ƙarshe sai ce wa ma ana minal mushrikina. Sai Allah tabaraka ta'ala ya gasgata shi ya ce ƙwarai kuwa kai gaskiya, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikina. Kuma yana cewa qul sadaqallah fattabi'u millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin. Kuma yana cewa inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yaku minal mushrikin. Kuma yana cewa summa auhayna ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin. Sadaqallahu alazim. To yan uwa, a gurguje wannan sura dai ɗaya ce daga cikin surori guda biyar waɗanda suka fara da hamdala. Sura ta farko ita ce suratu Fatihatul Kitab, ta fara da alhamdulillahi rabbil alamin. A cikinta sai ta zo da sunayen Allah guda biyar waɗanda su ne ummahatul asma'i: Allahu, Ar-Rabbu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku. Daga waɗannan sunayen ne aka samu ƙawa'idul Islamil khams: tauhidi, sallah, azumi, zakka, hajji. Sura ta biyu ita ce suratul An'am, wadda muke cikin tafsirinta a yanzu. Ita ma ta fara ne da hamdala. Ubangiji tabaraka ta'ala ce alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur summa allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. A cikin wannan sura ƙarfin tasirin sunan Allah Ar-Rabbu nan yake motsi. Idan kana so ka ga ƙarfin tasirin sunan Allah Rabbu, to karanta suratul An'am. Suratul An'am. Idan kana so ka ga ƙarfin Allahu, karanta Fatiha. Idan kana so ka ga ƙarfin Rabbu, to karanto suratul An'ami. Ar-Rabbu mai reno, wato mai renon tauhidin masana Allah. Domin tauhidin yana da ƙarfi, wane giya wurin bugarwa, yana bugar da masu shi, za ka gansu su kara amma kuma bila ismin wa gaulin. Faya lahum safa waqtuhum wal mulku kana kabira bi maq'adi sidiqin jalisina jalisuhum maliku jumu'il malikina qadira. Wa qad rata'u fi tilka rawda ma'arifin tarahum sukutan wal maqamu mushira. Kalamun qadimun la yumallu sama'uhu yakunu alal jam'il qadimi humura. In ba dan Ubangiji tabaraka ta'ala yana renan tauhidin su ba, to da sai su rikici, su fita hayyaci, su zama wani al'amari kuma daban. To amma Allah tabaraka ta'ala sai ya ɗauki nauyin renan tauhidin shi da kansa. Shi yasa za ka riƙa ganin wato manya-manyan masana Allah maganganunsu sukan yi nauyi, sukan yi tsauri, sukan zama masu wahalar fahimta. Dan Allah tabaraka ta'ala ya ɗauki nauyin renon tauhidin, ba don haka ba da abin ya fi haka. Sura ta uku kuwa wadda take Ta fara da hamdala farkonta, ita ce Suratul Kahfi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. To ita wannan sura ita kuma idan kana so ka ga tasirin sunan Allah Ar-Rahmanu, to shiga wannan sura ta Kahfi. Sura ta huɗu wadda ta fara da hamdala farkonta ita ce Suratul Saba'i. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya fara da alhamdulillahi allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ard wa lahu alhamdu fil akhirah wa huwa al-hakimul khabir. Ita kuma wannan sura idan kana so ka ga tasirin sunan Allah Ar-Rahimu, to shiga cikin ta kai karatu. Sura ta biyar wadda Allah tabaraka ta'ala ya fara ta da hamdala ita ce Suratu Fadiri. Ubangiji tabaraka ta'ala ya buɗe ta da alhamdulillahi fadiris samawati wal ard. Ita kuma idan kana so ka ga tasirin sunan Allah Al-Maliku, to ka shiga Suratu Fadiri, nan za ka ga abin mamaki. Wannan sura, Suratul An'am, tana karantar da mu ne wato kaifiyoyin tauhidi na musulmi a bisa gwargwadon martabobinsu, domin musulmi ba duka suka zama ɗaya ba, wani ya fi wani, wani ya fi wani, wani ya fi wani, haka ake. Akwai al'ulama'u, akwai alhukama'u, akwai alkubara'u, akwai as-salikuna, akwai almajazubuna. Akwai malamai masu karantar da ilimi, akwai muƙaddamai masu laƙana zikirori, akwai kuma shehannai masu sanar da bayi Allah tabaraka ta'ala wanda ke na shuhudi da iyali. Sannan akwai salikai, sannan akwai kuma majzubai. To wannan sura Allah tabaraka ta'ala yana ba wa manzansa sallallahu alaihi wasallama labarin halin Annabi Ibrahim ala nabiyina alaihi salatu wassalam cikin jazabinsa da sulukinsa da kuma fana'insa da baƙa'insa da shari'arsa da haƙiƙarsa, a inda yake faɗi wa kazalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi wal yakuna minal muqinin falamma janna alaihi al-lailu ra'i kawkaban qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbul afilin falamma ra'a al-qamara bazigan qala hadha rabbi falamma afala qala la illam yahdini rabbi la akunanna minal qaumi ad-dallin falamma ra'a ash-shamsa bazigatan qala hadha rabbi hadha akbar falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifa wa ma ana minal mushrikin. Saboda haka a taƙaice abin da ake so mu fahimta, ita wannan sura Suratul An'am wato ta tattaro at-ta'rifu bizatil muqaddasa dilalatan wa iyanan, da kuma istidlali absa wahadaniyar zatin Allah, da kuma abin da ya wajaba ga zatin Allah na daga sifofin kamala, da raddi a bisa jama'ar maguzawa, da kuma zargi a bisa halayensu da kuma ayyukansu masu ukunta Allah da kuma masu yi wa Allah jiki da masu yi wa Allah wuri. A cikin wannan sura akwai yabo na ma'abota tauhidi daga arifai da muminai. Shi yasa sai di Ahmad Zarruq, Allah ya ƙara mar yadda, lokacin da ya tashi yin sharhin risala ta Abi Zaid al-Qayrawani sai ya ce kullu ma zakarahu Sheikh Ibn Abi Zaid al-Qayrawani fi aqaid risalatihi huwa ma tadammanatu suratul An'am. Duk abin da Ibn Abi Zaid al-Qayrawani ya rubuta a cikin aqaidu na wannan risala tashi shine abin da suratul An'am ta dunkulo, abin da yake cikin risala, manufar tauhidin da ke cikin risala na Ibn Abi Zaid shine wato abin da Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul An'am. Kuma ita wannan sura tana ƙaryata duk wani mushriki, duk wani bamaguje da yake mushrikai suna faɗa tun zamanin farko, suna cewa wai Allahu khaliqun nur wa shaytanu khaliquz zulumat, wai Allah shine ya halicci haske, shaytan kuma shine ya halicci duhu. To Allah tabaraka ta'ala sai yake ƙaryata su, ya ce da su Allahu khaliqu kulli shay, Allah shine ya halicci komai da komai. Saboda haka wannan sura Suratul An'am ta sauka ne domin tarbiyyar tauhidi, musamman tauhidin masana Allah tabaraka ta'ala. Kuma mun faɗa tun farko cewa ita wannan sura, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce nazarar suratul An'ami wa haulaha 70,000 malakin lahum zajalun yaj'aruna bit tasbihi. Wannan sura ta sauko, mala'iku suka yi dafifi suna kewaye da ita su 70,000, Suna ɗaga murya suna tasbihi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma an rawaito da yawan sahabbai da tabi'ai sun ce ita wannan sura ta sauka ne dab'atan wahida ko jumlatan wahida, dunkule ɗaya, ba kaɗan kaɗan ta sauka ba. Wannan sura, Suratul An'am, ta sauka ne baki ɗayanta. Sannan kuma Ka'abu ya ce Fatihatul An'ami hiya Fatihatul Taurati, wato farkon abin da Allah ya buɗe Suratul An'ami da ita, wato alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal ardi wa ja'ala az-zulumati wan nur summa allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun, ita ce fatihar at-taura, da ita aka buɗe littafin at-taura. Sannan kuma waɗansu malamai sun ce khatimatu taurati khatimatu hudin, ƙarshen abin da Allah ya cika littafin at-taura da shi to shine ƙarshen abin da Allah ya cike suratu hudin da shi, wato wa ma rabbuka bigafilin amma ta'malun. Waɗansu malamai kuma suka ce ƙarshen abin da Allah ya cika littafin attaura da shi shine ƙarshen abin da Allah ya cika suratul Isra'i da shi. Alhamdulillahi allazi lam yattakiz waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min az-zulli wa kabbirhu takbira. Suratul Ma'ida ta sauka ne domin a kafa wa Yahudawa hujja. Wannan surar da muke ciki kuma, Suratul An'am, ta sauka ne domin a kafa wa mushrikai da maguzawa hujja. Duk wani mushriki da duk abin da zai aikata na shirka, to hujja da dalilin da za a karya shi da shi yana cikin Suratul An'am. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan sura ya ambaci dukkan hukunce-hukuncen abinci waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta su, da abubuwa waɗanda suke Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta a yanka su a ci, gaba ɗayansu ya haɗa ya faɗa, kamar yadda ya ambaci wani abu kaɗan a cikin Suratul Ma'ida, gutsul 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 gutsul, amma a cikin Suratul An'am duk abin da ka san ya halatta ka ci yana cikin wannan sura. In ka duba wannan sura baka ga haramun ba, to duk abin da yake bayan wannan halal ne. Wannan sura ta yi bayanin duk abin da Allah ya haramta mana baki ɗaya. Saboda ka Fatihatul Kitabi tana sanar da mu girman ismul jalala Allah. Suratul An'am tana sanar da mu girman sunan Allah Ar-Rabbu. Suratul Kahfi tana sanar da mu girman sunan Allah Ar-Rahman. Suratul Saba'i tana sanar da mu girman sunan Allah Ar-Rahim. Suratul Fadiri tana sanar da mu girman sunan Allah Al-Malik. Kamar yadda muka faɗa, ita wannan sura, Suratul An'am, wadda muke cikinta, wato ta sauka ne domin Allah ya ƙaryata maguzawa mushrikai da suke cewa Allahu khaliqun nur wa shaydanu khaliquz zulumat, sai ce wallahu khaliqu kulli shay. Wai Allah ne ya halicci haske, amma shaiɗan ne ya halicci duhu. In aka ga mutumin kirki sai a ce wannan bawan Allah ne, aka ga mutumin banza ce wannan bawan shaiɗan ne, shaiɗan ne ya yi shi. To shine Allah ya ce a'a, da haske da duhu, da mutumin kirki da mutumin banza, har shaiɗan ɗin Allah ne ya halicce shi. Wallahu khaliqu kulli shay. Allah ta'ala ya yi wa kansa kirari da yabo a bisa ƙirƙirar wannan halitta da ya yi, wadda ita ce mahallin bayyanar girman jalalar jamalar kamalarsa. Sai ce alhamdulillahi allazi khalaqa samawati, yabo da godiya sun tabbata ga Allah ta'ala wanda ya halicci sammai da abin da yake ciki na rana da wata da taurari a cikin kwana biyu. Sama baki ɗayanta da rana da wata da taurari duka Allah ya halicce su ne a cikin kwana biyu, don hikima ba don gajiyawa ba. Allah ya fi ƙarfin zai aiki ya awa ɗaya ma, kai Allah ya fi ƙarfin zai aiki ya minti ɗaya, balle awa ɗaya, balle kwana ɗaya, balle kwana biyu. Sai dai komai na Allah akwai hikima a ciki, masanansa su ne suka san hikimominsa. Yanzu masana Allah da sun ji an ce Allah ya halicci sama a kwana biyu, sun san me ake kira kwana biyu. Kwana biyun nan yaushe da yaushe kenan? Yawmul ahadi wa yawmul isnain. To ka gani ko? Ranar Lahadi tana da ma'ana, ranar Litinin tana da ma'ana a wurin masana Allah. To bayan Allah tabaraka ta'ala ya halicci sammai da abin da yake ciki a kwana biyu, sai kuma ya halicci ƙasa da abin da yake cikin ƙasar na daga tekuna da duwatsu da itatuwa, shi ma a kwana biyu. Shi kuma yaushe da yaushe? Wato ita kuma ƙasa an halicce ta ne ranar Talata da ranar Laraba. Shine alhamdulillahi allazi khalaqa samawati wal arda. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah da ya halicci sammai da abin da yake ciki da kuma ƙasai da abin da yake ciki. Sama ya halicce ta ranar Lahadi da ranar Litinin, ƙasa ya halicce ta ranar Talata da ranar Laraba. Waɗansu malamai sun ce Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicci haske kafin ya halicci duhu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicci kyau kafin ya halicci muni. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicci rana kafin ya halicci wata. Waɗansu kuma suka ce ya halicci ƙasa ne kafin ya halicci sama. Ala kulli halin dai wannan sura tana gwada mana wato girman Allah Tabaraka wa Ta'ala da kuma tsarkin tauhidinsa. Yau kuma za mu tashi a faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala, inna ma yastajibu allazina yasma'un.
إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون.
Innama yastajibu allazina yasma'un wal mauta yab'asuhumullah summa ilayhi yurja'un. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana haƙurƙurtar da annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi sallama a lokacin da kafiran Qurayshawa suka ƙaryata shi dan zalunci da inadi da juhudi, har suna gaya masa wai lan numina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a. Wallahi mu ba za mu yi imani da kai ba fa har sai idan ka bubbugar da idanuwar ruwa daga ƙasa, har inda suke cewa wai autar kafis sama'i, ko kuma ka taka kamar lifta ka shige cikin sama. Walan numina lurqika hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu. Duk da haka ba za mu yi imani da hawan da kai ba har sai idan ka sauko da wani littafi a kanmu mu riƙa karanta shi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce ka amsa musu, qul subhana rabbi, ka ce da su tsarki ya tabbata ga Ubangijina. Hal kuntu illa basharar rasula, ai ni ban kasance wata halitta ba daban face mutum ɗan adam manzo daga Allah. Muhammadun basharun wa laysa kal bashari bal huwa kal yaquti bainal hajari. Muhammadu kan mutum ne, amma ba kamar sauran mutane ba, bari dai kai ka ce diamond ne a tsakanin duwatsu. Diamond dutse ne amma bai kama da sauran duwatsu ba. To haka annabi ke mutum ne amma bai kama da sauran mutane ba. Sai Allah tabaraka ta'ala yana gaya masa, wato yana haƙurƙurtar da shi a cikin ƙaryatawar da jama'arsa suka yi masa da kuma saba masa da suke yi, da kuma irin ɓacin ran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake haɗuwa da shi da damuwa da yake akan kafirai. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da shi, qad na'lamu innahu la yuhzinuka allazi yaquluna fa innahum la yukzibunaka ko la yukazzibunaka walakinna az-zalimina bi ayati llahi yajhaduna. Haƙiƙa mun sani cewa abin da suke gaya maka yana bakanta zuciyarka, amma fa ka sani ba za su iya ƙaryata ka ba dan sun fi kowa saninka. Sai dai cewa su azzalimai suna ƙaryatawa ne da ayoyin Allah, suna jayayya ne da Allah. Wato kamar Allah yana gaya masa ba kai suke ƙaryatawa ba, ni da na aiko ka suke ƙaryatawa. Dalilin saukar wannan aya kuwa, wato akwai Akanasu ɗan Shuraiku da shi da Abu Jahal suka haɗu. Sai Akanasu ya ce wa Abi Jahalin, ya Abal Hakam, akhbirni an Muhammad. Jimana Abal Hakam, yanzu gashi mun keɓe ni da kai ba kuwa, da Allah zo bayan labarin Muhammadu dan kafi ni sanin shi. A sadiqun huwa am kazibun? Don Allah wai abin da Muhammadu yake faɗin nan gaskiya ne ko ƙarya yake yi, dan kai kafi ni sanin shi. Fa innahu laysa hahuna ahadun yasma'u kalamika gairi. Domin nan inda muka keɓe babu wani da yake jin magana ka in ba ni ba. Don Allah mai magana da kai ta gaskiya, wai shin abin da Muhammadu yake faɗin nan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Sai Abu Jahl ya ce, wallahi inna Muhammadan lasadiqun wa ma kadhaba qat. Ya ce wallahi ka gani, zan rantse ma da Allah, Muhammadu da kake gani wallahi mai gaskiya ne, bai taɓa yin ƙarya ba ko so ɗaya. Ni na gaya ma wannan, bai taɓa ƙarya ba ko so ɗaya. Walakin iza zahaba banu qusayyin bil liwa'i wasiqayati wal hijaba wan nadwa wan nubuwa fa ma za yakunu sa'ir Quraish. Abin da yasa nake ta jayayya fa kullun ake ta rikici da ni, kar ka ɗauka ban fahimci komai ba ne fa, na fi kowa ganewa. Abin da nake tsoro yanzu dangin shi, kaga dai tuta tasu ce, suke kula da ita, shayar da ruwan Zamzam su ne, mabuɗin Ka'aba su ne, Annabta kuma ta zama tasu. To idan aka yi haka, in na ƙyale shi kenan, mu ba mu da komai kenan. Shi yasa ba zan taɓa yadda ya zama annabi ba. In na ƙyale shi, to me sauran Quraysha suka samu kenan? Komai sun kwashe su kaɗai. To shine wannan aya ta sauka, fa innahum la yukzibunaka, ko fa innahum la yukazzibunaka walakin az-zalimina bi ayati llahi yajhaduna. Ba za su iya ƙaryata ka ba domin ko sun san ka. Ba su ne suka sa maka Muhammadu Amin ba? A'a, su azzalimai jayayya suke yi da ayoyin Allah. Akanasu ɗan Shuraiku yana gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa wallahi inna Muhammadan lasadiqun walakinna nahsuduhu ala sharaf. Wallahi na rantse muku da Allah, Muhammadu mai gaskiya ne, muna mai hasada ne kawai saboda girma, saboda matsayi, ba mu yadda ya fi mu ba kawai, amma ba abin da ba mu sani ba akan shi. Saboda haka kawai mu ba mu yadda ba ne kawai shikenan, da girman mu da shekarun mu kawai mu dawo gaban yaro haka kawai. A ba za mu yadda ba. Ka ji dalili. Shi kuma Abu Jahil yana cewa inna la nukazzibuka walakin nukazzibu bima ji'ita bihi. Mu fa ba za mu karyata ka ba dan ko mun san ka. A'a, mu muna karyatawa ne da abin da ka zo da shi, shine annabta. Allah ya rasa wanda zai aiko sai kai? Duk ga mu. To shine kawai dalilin su, hujjar su kenan. Sannan an rawaito cewa annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi sallama wata rana ya hadda Abu Jahal. Da Abu Jahal ya gan shi ba mutane, sai ya miƙa mai hannu suka yi musafaha. Ashe wani mutum ya gani, sai ya bi Abu Jahal a baya, sai ya ce masa ala araka tusabi wa hadha sabi? Araka tusabi wa hadha sabi? Ha, wai ba kai nake gani ba ne kana gaisa da wannan bataccen? A wata riwaya hadha sabi, ba kai na ga kana gaisa da wannan yaron ba? Wai annabi ne wannan yaron. Wai yanzu ba kai nake gani ba ne kana gaisa da wannan yaron ko kuma wannan bataccen? Sai Abu Jahil ya kalli mutumin ya harare shi, ya ce wallahi inni la'alamu innahu lanabiyyun walakin matakun nalibani abdi manafin taba'an. Tabga wuri magulmacin banza, ni zaka gaya wa wannan? Ya ce bari in gaya ma, na fi kowa sanin Muhammadu annabi ne. Ya ce amma wai har yaushe za mu zauna mu dinga yi wa ‘ya'yan Abdumanafin biyayya? Har yaushe za mu zauna muna dangin Muhammadu biyayya? Kowace irin baiwa Allah zai sai a ba su? To kuma duk baiwar da aka yi musu bata kai wannan annabtar ba. Shi ne kawai da ya sa gani, amma ni za ka zo ka ce wai ina gaisa da wannan yaron, wai wannan bataccen, wannan halakakken, an gaya ma ban fi kowa saninsa ba. Yo inda zan bi shi ko Abubakar ya fi ni saninsa ne? To shine Allah tabaraka ta'ala ke faɗi, fa innahum la yukazzibunaka. Ka sani cewa su waɗannan kafirai fa da ke jayayya da kai ba za su iya ƙaryata ka ba don kuwa sun san ka. Walakin nazzalimina, sai dai cewa su azzalimai bi ayatin la yajhaduna, suna yin jayayya ne da ayoyin Allah. Kamar dai Allah tabaraka ta'ala yana so ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama innal qauma ma kazzabuka walakin kazzabuni. Ka sani cewa jama'ar Qurayshawa fa ba za su iya ƙaryata ka ba, ni suke ƙaryatawa, ni da na aiko ka. Wato ma'ana duk mutumin da ya ƙaryata ɗan aike, to ba ɗan aiken ya ƙaryata ba, wanda ya aiko shi aka ƙaryata. Saboda haka Allah yana gaya masa ba kai suke ƙaryata ba, ni da na aiko ka ni suke ƙaryatawa. Haka nan kuma wanda ya gasgata ɗan aike ya gasgata wanda ya yi aiken ne. Ya ishe ka faɗin Allah tabaraka ta'ala innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Kaɗai dai ka sani waɗannan da suka yi maka cappa Ubangijinka suka yi wa cappa. To daga nan Allah tabaraka ta'ala ya ɗora yana ta gaya masa, wato yana ambata masa manzanni, yana ambata masa cewa manzanni fa waɗanda aka aiko kafin shi jama'arsu sun ƙaryata su, sun ƙaryata su, suka yi ta haƙuri. Ubangiji ya ce walaqad kuzzibat rusulun min qablika, haƙiƙa an ƙaryata manzannin da suka shuɗe kafin kai, fasabaru alama kuzzibu, sai suka yi haƙuri a bisa abin da aka ƙaryata su, wa uzu aka cutar da su, hatta atahum nasruna, har sai da taimakon mu ya zo musu. A wata aya kuma ya ce wa in yukazzibu ka faqad kuzzibat rusulun min qablika. A wata ayar ya ce wa in yukazzibu ka faqad kazzabat qablahum qaum nuhin. A wata ayar ya ce fasbir kama sabar ulul azmi minar rusuli. A wata ayar ya ce wasbir ma sabarka illa billah. A wata ayar ya ce wasbir ala ma yaquluna. Sannan Allah tabaraka ta'ala ce masa wa in kana kabura alayka iraduhum, idan dai har bijirewarsu da kawar da kai da suke yi daga barin musulunci yana yi maka nauyi, yana bakanta zuciyarka, lihir suka alaihim, saboda tsananin kwaɗayinka a kansu na su samu rahama, to fa inista ɗata, to shikenan idan ka ga za ka iya an tabtagiya nafaƙan, ka nemi wani kwazazzabo, ai saraban wato rami fil ardi a cikin ƙasa dan ka shiga, au sullaman, ko kuma ka nemo wata kwaranga Yani mas'adan, wato matakala, dan ka taka fis sama'i, ka shige cikin samaniya kai tsaye, fatatiyahum bi aya, saboda ka zo musu da wata aya ko mu'jiza, min maqtarahu, daga abin da suka nema ka kawo musu dan hujja cewa wai kai annabi ne domin su musulunta. To faf'al, in kana da ikon yin haka, kai mu gani. Al ma'ana annaka la tastadi'u zalika. Shi wace ma'ana abin da Allah ke nufi, ai kai ba za ka iya yin hakan ba, ba za ka iya shigewa cikin kwazazzobo ko wani rami ba, ba za ka iya taka matakala ko lifta kai sama ba, dan ka je ka ɗauko wata mu'jiza ko wata aya ka kawo kafirai dan su musulunta su yi imani da Allah, domin al'amarin a hannun Allah yake. Fa inna ma anta nazir lasta alaihim bi musaidir innaka la tahdi man ahbabta wa inna ma alaykal balag. Saboda haka fasbir hatta ya hukuma Allah, kai haƙuri har Allah tabaraka wa ta'ala ya hukunci akan haka. Walau sha Allahu, da Allah tabaraka wa ta'ala ya ga daman hidayatahum ya shiryar da su, la jama'ahum alal huda, wallahi da ya tara su akan shiriya sun tafi tare da su Abubakar, su Umar, su Usman, su Aliyu. Walakin lam yasha, sai dai Allah bai ga daman yin haka ba. Dan me? Lam ta ta'allaq bi mashi'atihi, yin haka bata rataye da ganin damansa ba, bata rataye da mashi'arsa ba. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a walakin lam yasha likuruji zalika anil hikima. Saboda haka fala takunanna ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam min aljahilin bizalika, kar ka yadda ka zama ya kai abin yabo sama da ƙasa daga cikin waɗanda ba su fahimci haka ba. Wato kar ka zama daga cikin waɗanda ba su san cewa Allah tabaraka ta'ala ya fa'alu ma yasha'u ba, yana aikata abin da ya ga dama ne a cikin mulkinsa ba. Malamai suna cewa wai tashdidul kidabi ala qadri uluwil maqami, idan kaga an tsananta magana akan mutum to matsayinsa ne ya tsananta. In matsayin mutum ya girma to maganar da za a yi mai babba ce. Kamar uba ne a gida, yadda zai wa ƙananan yaran gidan daban, yadda zai wa manyan gidan kuma daban. Kamar malami ne, yadda zai wa ƙananan almajiransa daban, yadda zai wa manyan almajiransa daban. To haka nan Allah tabaraka ta'ala yadda zai magana da sauran bayinsa daban, yadda zai magana da annabawansa kuma daban. Wannan Allah yana nuna girman annabi ne sallallahu alaihi wasallama, ba kamar yadda masu zato za su yi zato ba ne cewa Allah tabaraka ta'ala ya yi wa annabi faɗa ko kuma ya kyari halin da annabi ke ciki. Ba haka ba ne. Ai Allah ya ga annabi Nuhu irin wannan a cikin suratu Hud, yake ce masa inni a'izuka an takuna minal jahilina, saboda tsananin tsoron kwaɗayi a bisa gudanar da abin da Allah ta'ala bai ƙaddara shi akan bayi ba na daga samun rahama da alkhairi. Sufaye suke faɗi cewa yana daga cikin usulu ɗariƙati al'iradu anil khalqi fil iqbal wal idbari war ruju' ila Allah fi sarra'i wad darra'i. Saboda tsoron wannan ayar, sun ga yadda Allah tabaraka ta'ala ke gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa walau sha Allahu la jama'ahum alal huda fala takunanna minal jahilina. To sai sufaye suka ce tunda sufanci ya ginu ne akan kwaikwayon ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kada wani shehi ko wani jagora ya saka halitta a zuciyarsa ya ce wai sai ya shiryar da su dole. A'a, idan sun zo ya shiryar da su, in ba su zo ba kar ya wahalar da kanshi a kansu. Wato ma'ana ya kawar da kansa daga barin kallon halitta, sun zo ko sun juya baya, ko su bi shi ko kar su bi shi. Yasa wanda yake jagoranci a cikin lamarin sufanci baya shagaltuwa da suwana masoyansa ne ko suwana makiyansa ne. A aiki kawai yake wa Allah. Wanda ya ga dama ya zo, wanda ya ga dama ya tafi, wanda ya ga dama ya yabo, wanda ya ga dama ya zagi, shi dai yana yi wa Allah aiki kawai. Sannan kuma ya koma zuwa ga Allah a cikin farin ciki da baƙin ciki, a cikin wadata da talauci, a cikin kunci da wadata. Wannan shine abin da ake nema. Sannan Allah tabaraka ta'ala sai ya faɗi menene illar da ta sa waɗannan kafirai suke juyawa annabi baya akan su musulunta. Sai Allah tabaraka ta'ala ya yi bayani cewa ai mutuwar rai ne, mutuwar rayukansu ne, saboda akwai rai rai kusan biyar a jikin mutum. Duk wanda kaga ya amfana sosai akwai rai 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 kusan biyar. Akwai rai wanda ke motsa jiki, akwai rai wanda ke motsa musulunci, akwai rai wanda ke motsa imani, akwai rai wanda ke motsa ihsani, akwai rai wanda shine ilimi yake zama cikin shi, akwai rai wanda shine ke Motsa hankali, ya zama mutum yana yin aikin masu hankali. Duk ilimin mutum, duk musuluncin mutum, idan ba a busa mai rai na hankali ba, za ka ga yana ɗabi'u irin na dabbobi, sai dai mutane su dinga mamaki, a malam ga mutum malami iya malami, amma kalli irin ɗabi'un shi, bai da ruhin hankali ne. To shine Allah tabaraka ta'ala ke faɗi, inna ma yastajibu allazina yasma'un wal mauti yab'asuhumullah summa ilaihi yurja'un.
Allah tabaraka ta'ala ya ce kaɗai dai waɗanda suke iya amsa maka, wato du'a aka ilal imani, kirayanka zuwa ga imani, allazina yasma'una, su ne waɗanda suke da kunnuwan ji.
Wato kamar Allah tabaraka ta'ala yana nufi kar ka ga kunnuwa faka-faka, ka ɗauka duk wanda ka gan shi da wannan kunnan fafakeke wai yana jin magana. A'a, kunne daban, jin magana daban. To sai Allah tabaraka ta'ala yana haƙurƙurtar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yake ce masa inna ma yastajibu allazina yasma'una, ai ka sani kadai dai waɗanda suke iya amsa maka kiranka zuwa ga imani su ne waɗanda suke da kunnuwan ji, ba kunnuwan nan na fata ba. Shine ya ce sama a tafahumin wa atibarin, wato ji irin na fahimta da lura da izina. Wal mauta, amma kaga matattu, su wane ne matattu? Alkuffaru, kafirai kenan. Shabbahum bil mauta fi adami sama'i, Allah ta'ala ya kamanta kafirai da matattu saboda rashin jin magana. Yab'asumullahu fil akhirati, Allah tabaraka ta'ala zai tashe su ranar lahira. Summa ilaihi yurja'una, sannan kuma yuradduna, za a juyar da su zuwa ga Allah tabaraka ta'ala, a komar da su zuwa ga Allah, fa yujazihim bi amalihim, sai isakanta musu da irin ayyukan da suka aikata. To alhamdulillah yan uwa, za mu dakata a nan saboda ƙurewar lokaci. Idan Allah tabaraka ta'ala ya kai mu zuwa gobe, za mu tashi kan inna ma yastajibu allazina yasma'un wal mauti yab'asuhumullah summa ilayhi yurja'un. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a la waqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya barru, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد, صل وسلم على خير الورى جددا محمد آله أسابي سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.